Martaba babanmu Sarkin Daura, da dukkanin sarakuna da suke wannan guri, da malamai da limamai, kuma 'yan siyasa da muka wannan wuri, 'yan jarida, salamu alaikum. Martaba, mun shigo wannan masarauta ne da nufin buɗe ofis a wannan masarauta ta Daura, kuma muka ga duk da ba a soma kamfen na siyasa, amma a matsayin ka na uba kuma babban masoyi shekara da shekaru, muka ga bai dace mu zo mu wuce ba mu zo mun gaishe ka, mun nemi addu'arka, tabarraki, saboda wannan abubuwa da muka sa a gaba na takarar shugabancin ƙasa, shugabancin gwamna na wannan jiha da kuma dukkanin 'yan takarori na sanata, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi a wannan jiha ta Katsina. Tsarin shi ne mu zo mu buɗe ofis can akan hanya, mu ce mu buɗe ofis a Katsina domin amfanin 'yan jam'iyyar da sauran jama'a. Kamar yadda aka sani, wannan jam'iyya tamu ta daɗe, amma ba ta samu fitowa duniya ta santa ba sai 'yan watanni 7 da suka wuce, lokacin da muka shiga cikin wannan jam'iyya. Yau alhamdulillahi, wannan jam'iyya tamu ta NNPP muna da dukkanin shugabanci na mazaɓu tun daga nan har da ƙasa gabaki ɗaya, kamar yadda wannan tsofaffin jam'iyyar suke da su. Kuma muna da 'yan takara a yawa fiye da jam'iyyar APC, kamar yadda INEC ta buga, kuma ita kanta PDP a 'yan takarar Najeriya na House of Reps da 'yan sanato da sanatocinmu sun fi mu da ƙwaya ɗaya. Suna da 109, muna da 108. Wannan ya nuna yadda jama'a suka karɓi wannan jam'iyya tamu, ba ma a jihar Kano da maƙwabta kamar su Katsina, wanda yake nan ma gida ne, an karɓe ta a ko'ina a wannan ƙasa tamu Najeriya. Saboda haka muna gode wa Allah, kuma wanda na tabbata ba zai samu ba sai da irin addu'o'i na iyaye waɗanda suke mana addu'o'i na fatan alheri da addu'o'i na zaman lafiya a wannan ƙasa. Saboda haka wannan dama ce na mu gode maka, mai martaba, da fatan cewar in aka soma kamfen nan da 'yan kwanaki, in Allah ya za mu sa rana mu sake dawowa, mu sake yin gaisuwa, kuma mu nemi tabarraki, mu nemi haɗin kan al'umma a wannan masarauta domin a sami nasara. Kuma na tabbata nasarar nasara ce ga wannan masarauta, nasara ce kuma ga jihar Katsina da Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka muna godiya da mai martaba sarki ya ware wannan lokaci da kansa ya karɓe mu, da kuma wannan muhimman mutane na masarauta su karɓe mu da kansu, ba wai barin sako ba. Wannan kuma ya ƙarfafa mana gwiwa, ya tabbatar mana da cewar wannan aiki da muke yi iyayenmu suna tare da mu, kuma wanda ya nuna cikin yarda Allah muna tare da nasara. Nan madadin mu gabaki ɗaya nake yin addu'a ga Allah ba mai martaba Yawan rai da lafiya ingantacciya domin mu ci gaba da amfana da irin gogewa da addu'o'i da ake mana yau shekara da shekaru, domin wannan tana da matuƙar muhimmanci a gurinmu. Mun gode jama'a, salamu alaikum.
Ba wani jawabi. A yi addu'a. To, sallu ala nabi. Fatiha da ayatul
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani kenan, daga fadar masarautar Daura kenan, inda aka kawo ziyara gidan mai martaba Umar Faruk Umar. Kamar yadda kuke gani, His Excellency